Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na yau tare da ni Mustapha Awal Zubairu. A yau darasin mu na yau zan koyar da mu wa'yansu hanyoyi biyu da mutum zai bi domin ya ƙara wa Facebook account ɗinsa security saboda masu kutse. Ku biyo mu a cikin wannan shirin namu tun daga farko har zuwa ƙarshe ku ga hanyoyin da za mu bi domin mu ƙara wa wannan Facebook account ɗin namu security. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda jawabinmu a baya a cikin wannan bidiyo namu, mun yi magana cewa za mu koyar da ku wa'yansu hanyoyi biyu da mutum zai bi domin ya ƙara wa Facebook account ɗinsa security saboda masu kutse. To da farko mutum abin da zai fara yi a nan wajen, zai je nemo wato Play Store, wadda ake kira da kundin sauke manhaja. Wato zai je wannan Play Store ɗin, zai je ga ta a nan wajen na nemo ta. Misali zan je in taɓa a kanta. Ina taɓawa a kanta, abu na farko da za ta fara buɗowa a nan wajen shi ake kira da GUI. To a kan GUI ɗin nan zan je in nemo inda ake search for applications a nan wajen. Misali ga shi a nan wajen. Ina fata kuna tare da mu. Sai na je na taɓa a kai. Ina taɓawa a kai zan rubuta Facebook, wato zan sauke manhaja ta Facebook a nan wajen. Misali sai na danna, sai na sa search. To ga shi daga sama nan wajen ya buɗo min inda aka saka zan iya saukewa. To already abin da ya sa ya sa min open a nan wajen, misali kuna kallo ya sa min open. To abin da ya saka wannan abun, already ina da wannan manhaja ta Facebook a kan wayata. To kaga ba sai na sake downloading ɗinsa ba ko wani abun na kawo shi kan wayata. Already daman ina da shi, na saka logins ina, na sa komai ya buɗe min already a kan wayata. To yanzu abin da zan yi a nan wajen, zan je in nemo shi a kan wayata. Daman abin da ya sa na shiga wannan Play Store ɗin, ina so in nuna muku yadda za ka sauke wannan manhaja ɗin ne a kan wayarka. To tunda already ni ina da ita, zan koma in je in yi amfani da wadda take kan wayata. To da farko abin da zan fara yi a nan shine zan je in neme ta, ita wannan manhaja ta Facebook. Misali ga ta a nan wajen na nemo ta. Ina fata kuna tare da ni. Sai na taɓa a kai. Ina taɓawa a kai za ta buɗe. Tana buɗewa, feji na farko da za ta fara buɗewa a nan wajen shine ake cewa home page, wato GUI, pejin da za ka fara gani a kan Facebook account ɗinka. Misali bari in nuna muku wani abu saboda domin ku ƙara fahimta a nan wajen. Ga ɗan wani abu nan da kuke gani kamar gida, shi ake kira da home, wato feji na farko da za ka fara gani a kan Facebook ɗinka. Idan ka matso daga kusa da shi, misali ga wani abu a nan wajen mai kama da kamar hoton mutane guda biyu haka a nan wajen misali. To idan na taɓa a kai nan wajen, shi ake kira da inda zai kai ni zan ga abokanaina na Facebook ko kuma wani ya turo min friend request a kan wannan application ɗina na Facebook. Idan na ƙara taɓa na gaba, shi kuma yana indicating cewa groups kenan. Duk wani information da ke kan groups da nake a kan Facebook zai nuna min a nan wajen. Gashi na taɓa, kun gani ya kawo ni. Duk wani information ko wani abu aka saki a group duk a nan wajen zan ringa gani. Sai na tafi na huɗu, wato ainihi wanda za ka ga hoton mutum shi shi kaɗai, wato wannan shi yake indicating cewa profile ɗina ne. Idan na taɓa, gaba ɗaya duk wani information ko posting ne akan Facebook ko wane ne ko hoto ko editing profile ɗina zan yi, duk a nan zan gani. Sai na gaba shi kuma notification. Misali idan na sami message daga Facebook ko wani abun, to ta nan wajen zan gan shi, ko kuma wani message an yi min earlier ban gani ba ko wane, duk a nan wajen zan ga notifications ɗina na WhatsApp ko na group ne ko na wane ne zai zo kan nan wajen zan gan shi. Alamu cewa an turo min da text. To mu a nan wajen abin da za mu yi amfani da shi a nan wajen shine, misali yanzu bari in nuna muku wani abu. Ga 'yan wa'yansu layuka guda uku kun gansu a nan wajen, to su zan je na taɓa. Abin da ya sa zan taɓa wannan, idan na taɓa zai kai ni menu ɗina na kan Facebook ɗina. Yanzu bara mu taɓa mu gani. Ina taɓawa gashi ya kawo min main menu a nan wajen.
Misali, ga friends, ga groups, ga video, ga wane da waƴansu information da yawa a nan wajen. Sai na scrolling zuwa ƙasa. To, da na yi scrolling zuwa ƙasa, kun ga wani abu a nan wajen inda aka ce "Help and support", misali a nan wajen. Sannan daga ƙasa ga inda suka ce "Privacy, settings and privacy". Sannan daga ƙasa ga inda suka ce zan iya log out ɗin account ɗina. To mu abin da za mu yi amfani da shi, wannan abun kawai za mu yi amfani da shi na settings and privacy, shi zan je na taɓa a nan wajen. To misali, gashi na taɓa a kai. Ina taɓawa zai ƙara buɗo mun settings a nan wajen. Misali, gashi kuna gani ya buɗo mun a nan settings daga ƙasa. Sai na je na taɓa a kan wannan settings ɗin. Ina taɓawa zai ƙara buɗo mun wani sabon pejin a nan wajen inda zai kai ni. Gashi abu na farko da ya fara tambaya akan rukunin wannan, ya ce akwai account settings. Akan account settings ɗin nan ga waƴansu abubuwa guda uku nan a nan wajen, amma mu ba da su za mu yi amfani ba. Mu abin da ya kawo mu a nan wajen, za mu yi amfani da security a nan wajen. Gashi kuna gani. Gashi a nan wajen suke bayanin yadda zan canza password ɗin security na na kan account ɗina. To, abu na farko da zan fara yi akan security ɗin nan shine zan je na taɓa akan wannan security and login. Gashi kuna gani, sai na taɓa. Idan na taɓa zai ƙara buɗo mun ainihin cikin duk wani information da ya danganci security na kan wayana ko da kuma kan Facebook ɗina. Misali, kuna gani? To ni a nan wajen dama already cewa ne hanyoyi biyu zan nuna muku na wanda za ka ƙara wa Facebook account ɗinka security. To ga inda zan taɓa a nan wajen. Ina fata kuna tare da ni. Gashi inda aka ce two factor authentication. Sai daga ƙasa sai suka yi indicating cewa use two factor authentications. To ni shi zan taɓa, shi zan amfani da shi. Ina fata kuma kuna tare da mu. To ina taɓawa gashi ya sake buɗewa. Zai buɗo min hanyoyi biyu da zan iya selecting na yi authenticating na password ɗina. To da farko abin da zan fara yi a nan wajen, gashi a nan wajen aka ce select method of authentications a nan wajen. Muna fata kuna tare da mu. Gashi a nan wajen. I should select a security method. To ni abin da zan yi selecting a nan wajen shine gashi nan na ƙasa, text message. Wato ainihi duk wanda ya yi login, zai login account ɗina na Facebook, za a yi min text message sannan kuma za su turo da code. To kaga ya zama hanya biyu na authentication. Gashi aka ce a nan wajen abin da suka ce, idan kuka lura, suka ce misali idan ka kalli wannan abin da suka rubuta a nan wajen, suka ce use text message SMS to receive verification code for your protection of phone number. Use two factor authentication. Can't be used to reset your password when two factor authentication is on. To kaga kenan idan na kunna wannan, misali suka turo min da text message na gama na wane ne, to kaga wannan authentication ɗin nawa ya kunnu. To duk sanda wani zai login account ɗina, to sai an yi receiving code da kan wayata sannan zan ba da damar cewa a shiga wannan account ɗina. To a yanzu abin da zan yi a nan wajen, inda na yi selecting wannan, sai na danna continue. Ga continue a nan wajen, kuna gani sun rubuta shi da blue abu, da box da blue abu, yauwa. To muna fata kuna tare da mu. Sai na danna a kai. Ina dannawa abin da zai fara yi a nan wajen, gashi ya kawo min ainihin feji inda zan selecting cewa a tura min da code ɗin nan zuwa wannan lambar ta sama. In kuma ina da wata lambar misali, sai na rubuta ta a nan wajen sai na tura. Ina turawa sai su turo min da code. To yanzu misali bara mu gwada mu gani. Bari in tura in sa continue a nan wajen, ga inda continue yake, bara in taɓa shi in gani.
Already na selecting number nan a nan wajen, gashi kuna gani. Ita ma inda na selecting, gashi ya canza ya koma ɗan blue a cikin wani ɗan ƙaramin box. Sai na danna next, continue. Na danna continue, abu na gaba da zai fara yi mun, to za a turo mun da text ta wayana. In aka turo mun wannan code ɗin, zan using domin na ƙara wa Facebook account ɗina security. Misali, gashi yanzu sun turo mun ta wayata 8739, sai suka ce 27, sai na ce na gama, sai in ce done. Ga inda suka saka continue a ƙasa. Na fata kuna tare da mu. Gashi a nan wajen, sai na je na taɓa. Ina taɓawa zai yi loading. Yana loading a nan wajen, sai gashi ya ce, "For your security, please enter your password." Ok, sai ya kawo ni nan wajen, sai ya ce in fara saka password ɗina a nan wajen. Yana buɗo min wannan pejin, "Enter your password", sai na danna, sai na saka password ɗina na Facebook da misali na saka, sai na danna continue. Ina danna continue, zai ƙara buɗo min wani sabon page, wato cewa wannan two factor authentication ɗin nawa ya kammala. Yanzu abin da zan yi a nan wajen, sai na danna done. To already abin da zan yi a nan wajen, dama lokacin da ya kamo ya ce in saka wannan password ɗin, already password ɗina na Facebook account ɗina da nake amfani da shi, da shi zan amfani ne wannan verification ɗin na two factor. Sai na danna done. Ina dannawa, shi kenan, gashi security na ya ƙaru. Kun gani daga nan wajen, gashi inda suka ce I should turn off my two factor verification. Idan na kashe, zai kasu. Idan na wannan kunna, zai kunnu. Yanzu gashi misali kuna gani, yanzu na taɓa a kai, zai turn off. Ka gane? To amma mu ba shi zamuyi ba. Already daman yanzu two factor authentication ɗin ya riga ya hau. To jama'a, muna godiya da sauraron wannan bidiyo namu. Muna fata kuma inda muka yi kuskure za ku gafarce mu. Sannan kuma muna fata za ku danna mana subscribe, saboda dannawar subscribe ɗinku su suke ƙara ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ringa kawo muku sababbin shirye-shirye kai tsaye daga kan YouTube channel ɗinmu. Kuma muna fata in sha Allahu za ku yi subscribing channel ɗinmu mai albarka. Mun gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo nawa. Ina fata za ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku danna mun alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar na saki sababbin shirye-shirye na, za ku ringa samun su kai tsaye daga kan YouTube channel ɗina. Nagode.